Kuma zaɓen da aka yi na kwanan nan da ya gabata, ba a yi zaɓen tumun dare ba, ba a zaɓi maciya amanar gwamna ba. Domin duk wanda zai zo ba da goyon baya 100% a tafiyar daga Buni sai abin da Buni ya ce, to ba maci amanar jam'iyya ba ne ko ba maci amanar gwamna ba ne. Saboda tun da muke a tarihin demokradiyya na jihar Yobe da kuma a zahiri duk faɗin Najeriya, babu gwamnan da yake martaba jam'iyya fiye da gwamnan jihar Yobe. Dalilin, shi gwamna ne wanda jam'iyya ne ta yi producing ɗinsa ya kawo matakin da yake kai. Yana daraja jam'iyya, yana martaba jam'iyya. A yau in ka duba ciyamominmu na jam'iyya, motocin da suke hawa shine motocin da 'yan majalisa suke hawa a wasu jihohi. Wannan alama ne da zai nuna muku cewar gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, mutum ne wanda yake martaba 'yan jam'iyya. To saboda haka, a wannan advocacy da muke na daga Buni sai abin da Buni ya ce, za mu yi tafiya ne kafaɗa da kafaɗa muna taya jam'iyya, saboda aikin na jam'iyya, aikin ba namu ba ne. Muna mobilizing support group su zo su tallata wannan advocacy saboda goben jihar Yobe. Muna so a samu gobe wanda ayyukan alkhairi da gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin Mai Mala Buni take yi, a samu wanda zai kula da ita kuma ya ci gaba da gudanar da wannan alkhairi, ba wanda zai zo ya rusa wannan tsarin da muke yi ko kuma wannan gwamnatin take tafiya da shi ba. Dalili shine, a tsarin da muke kai tun daga gwamnatin Ibrahim Gaidam, gwamnan Ibrahim, tsohon gwamnan Ibrahim Gaidam da ta zo ta wuce, wannan da ta zo, duka mu ne a cikin muke cin albarkacinta. So idan ba mu tsaya a kan tsarin daga Buni sai abin da Buni ne yake ba, idan wata da ta shigo za a rusa mu ne gaba ɗaya. So ya zama dole mu tashi mu tsaya a kan wannan tsarin, komai mu yi shi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni. Saboda haka duk wanda zai yi siyasa ba ƙarƙashin tsarin na tafiyar mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ba, sunansa ɗan siyasar gudun kan rumfa. Saboda haka mu ba za mu bi ɗan siyasar gudun kan rumfa ba. Duk wanda ya ce ba zai jira abin da Buni zai ce ba, mu ba mu tare da shi. Saboda haka mu muna ƙarƙashin tsarin daga Buni sai abin da Buni ya ce. Saboda haka duk wani wanda yake neman takarar gwamna ya jira sai abin da Buni ya ce. Wannan shine advocacy mu, shine abin da muke tallatawa. Duk wanda zai zo shi da siyasa na gudun kar rumfa, kar a bi shi, kar a yi abu da nasa. Muna ta mobilizing ƙarƙashin wannan ofis nawa na Senior Liaison Officer on Political Support Group. Kwanaki mun yi zama da shugabannin ƙungiya, sakatare da ciyamomi guda 171. Mun sha ruwa a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya na wannan yankin, Honorable Muhammad Yunusa Saban, wanda aka fi sani da Ɗan Auta, wanda shi ne zonal vice chairman na jiha, kuma ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Gadaka, shugaban jam'iyya mai daraja namba 1, wato Madakin Guji. Duk wanda ba zai bi tsarin waɗannan mutanen ba, ba ma tare da shi, kuma sunansa ɗan siyasar gudun kan rumfa. Shi ɗan siyasar gudun kan rumfa shi ne wanda baya tafiya a kan tsari mafi daidai wanda ya kai jihar Yobe a wannan mataki na nasara da muke da shi, wanda kaf faɗin Najeriya, saboda mu akwai taswirar da shugabanninmu suke kai. Yau in ka je ko wasu jihohi ba su da taswirar da suke kai, shi yasa ba su da makoma mai kyau. Amma yau kullum za ka ji za a ba da lambar yabo a ƙasa, za ka ji inda a fannin kiwon lafiya ne, za ka ji jihar Yobe ita ne ta ɗaya. A fannin transparency and accountability, jihar Yobe ita ne na ɗaya. Ta ɗauka har sau biyu, kowane ɗaukar da ta yi ta zo na ɗaya ana ba ta kyautar naira biliyan 5 saboda ƙarfafa mata gwiwa. Sa'an nan haka a ɓangaren kiwon lafiya, a